Eh, no, a'a, abin da muka yi
Shine. Ya gajiya, lafiya lau na?
Lawal Anduwa.
Da ake ya gajiya.
Media ne na
Okay, sanata.
Amma ba
رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda kuka sani, muna amfani da munasabar mutuwa domin tuni da wa'azantarwa, domin duk wanda mutuwa ba ta yi mishi wa'azi ba, to babu wani abu da zai mishi wa'azi a rayuwa. Don haka, kamar yadda muka wato wuni da wannan labari na rasuwan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari, to kamar yadda sunna ta tanada shine wato za mu ce inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamman faltasbir wal tahtasib. Da haka ɗaukakin al'ummar musulmin Najeriya da iyalan Buhari dukkanin su muna musu ta'aziyya, Allah Ubangiji ya gafarta mishi kurakuran shi, Allah ya kuma wato sa shi a cikin aljanna. Da haka muna jan hankali wa al'umma waɗanda suke ganin shugaba, tsohon shugaba ya zalunce su ko bai kyauta musu ba, wasu suna tsinuwa, wasu suna mai fatan ya shiga wuta. Kar ku manta cewa fa yau in ya shiga wutan nan babu abin da za ta ƙare ku ko ta amfane ku. Kuma wannan rashin tarbiyya ce ko dan shekarunsa, tunda ba mushriki ba ne, ba a kafirci ya mutu ba, musulmi ne dai mai kurakurai da saɓo. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mishi, tashi ta ƙare tunda ya riga ya mutu. Amma wannan rashin tarbiyyar da 'ya'yanmu na Hausawa suke 'yan arewa, wallahi Malam Musa, wannan abin da suke mutanen nan wallahi ba addini ba ne, babu tarbiyya a ciki. Da haka gaskiya ya kamata a ce ku ji tsoron Allah, Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Annabi ma aka ce mishi zai mutu kuma su ma su mutu. Ku dinga tunawa kuma mutuwa tana iya ɗauke jariri kamar tsoho, kuma wataran za ku iya mutuwa. Ku ji tsoron Allah. Wannan abin da muke zagin shugabanni, ga mutum yanzu ya mutu amma kuna tsinuwa, kuna ja mishi azaba. Wannan abin wallahi jahilci ne da dabbanci. Da haka gaskiya Malam Musa, ka miƙa ta'aziyya kuma ka yi musu nasiha.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Farko zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To muna dai miƙa ta'aziyya ga shugaban ƙasar Najeriya, shugaba Buhari, da iyalan shi da ƴan uwa duka. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mishi kurakuran shi.
Amin.
Allah sa an huta. Kuma da wanda suke zagin shi, shi dai yanzu ya bar su. In ma ya abin kirki to, in ma bai ba to, abin da ya kamata su mishi dai addu'a. Tunda dai musulmi ne, kuma dai ɗan adam wannan mai kuskure ne.
Gaskiya ne.
Eh, wanda dai jama'a ya kamata su gane mutuwa dai hanya ce, kowa kuma sai ya bi ta wannan.
Gaskiya ne wannan.
Ka gani. Da wanda ke son shi da wanda ba sa shi da shi yanzu ya koma ga Allah. Nan kamata ya mutane su ci gaba shi da mishi addu'a. Kurakuran na tsakanin shi ne da Allah. Ka gani, shugaba ba mishi irin nan addu'a. Don ta bakina kenan, amma dai ga nan ziyara babban malami na, ba ma sai na muku bayani kan shi ba dai, tunda dai shi duk duniya da an san shi ko ina ma, ba sai an bayanin shi ba, ga nan.
Astaghfirullah. To,
Ya gaito ne yau na zo wajen shi, babban malami na masha Allah.
to ‘yan uwa, kamar da kuka ji saƙon ta'aziyya daga Malam Musa, kuma Malam Musa ba a Najeriya yake ba, mutumin Nijar ne, amma saboda uwa ɗaya uba ɗaya muke, ya miƙa wannan ta'aziyya da kuma nasiha. To ya kamata al'umma ku gane cewa za mu yi amfani da wannan dama, masu irin zage-zage tsakanin mutanen Nijar ko Najeriya, wannan rashin sanin addini ne.
Ɗan Najeriya ba. Ƙwarai.
Amma za ga duk masu addini da na Ghana da na Nijar da na Kamaru duk ɗaya ne.
Nijar. Duk ɗaya ne.
Ba ma a fiye magana wai wannan ɗan ƙasa kaza ne, a'a, kawai addini ake kalla da alaƙar sunna.
Addini ake sunna ba.
Da haka gaskiya duk wanda kaga suna irin wannan zage-zagen ko wannan yana ɗan ƙasa kaza ne, wannan abin duk rashin sanin addini ne. Da haka alaƙar addini ta fi ta ɗa da uba, ta fi ta jini da komai.
Da uba.
Da haka gaskiya ‘yan uwa ku ji tsoron Allah, ku dinga tunawa da mutuwa. Masu zage-zagen nan ku ji tsoron Allah.
Ta ta ƙasa.
Fitina a kwance take, ba batun ƙasa ake ba, ƙasar da ana shirka da bida'a mai amfaninta? Ana yanzu magana addini ne, haƙƙi na ɗan uwa da ɗan uwa musulmi.
Addini ba.
Kai, wato amma fa yanzu za a dawo mana da wuta, mu nan ba irin matsalar Najeriya ba ce, tabbas ina da aƙida yanzu za a dawo da wuta.
An dawo da ita.
Kun gani ko? Na gaya muku.
Allah akbar. Bakan Najeriya masha Allah.
Yawwa, ba kamar mu Najeriya ba. Yanzu unguwarmu an ma cire transformer ɗin daga cewa za a ɗauka a je a gyara ko a haɗa 250,000 ne ko nawa in between dai shikenan.
Idan ta kuka suka fi wa.
Ga yo wani ana wani duka mutanen zuciya ta mutu, ba na ƙyale su ba su ji zafin ba, sauro ya ciji mutum.
A tausaya musu. A saboda yara ƙanana.
To ai sai a hankali. Da haka gaskiya a ƴan uwa musulmi, wallahi wallahi ƴan uwantaka ta addini ta fi komai daɗi. Ka ji kana ƙaunar mutum saboda Allah, yana ƙaunar ka saboda Allah. Ka gane? To da haka wannan nasiha da aka yi muku, ku tsaya ku dube ta. Zage-zage a social media wallahi ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba. Wallahi zagin manyan mutane musamman da suka mutu. Buhari yana da kurakuransa a matsayinsa na shugaba. Amma ku sani mutuwa fa, kamar yadda Malam Musa ya faɗa, hanya ce, kowa sai ya bi ta. Almautu kuma babu ƙofa ce, dole sai ka shiga. Shi sa fa wato wani mawaƙi yake cewa law kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya walakinaha tufna wa yafna na'imuha wa yabqa dhunubu wal ma'asi kama hiya. Yace inda duniya ana tabbata a ciki, ya ce to wallahi da Annabi Muhammad zai dawama.
Sallallahu alaihi wasallam da ba.
Saboda Allah ya fi son Annabi Muhammadu. Sai ya ce sai dai mai duk wani daɗi na duniya da kake gani zai ƙare.
Sallallahu alaihi
Allah ya ce kullu man alaiha fan.
wasallam.
Haka ƴan uwa, Allah mu ji tsoron Allah. Ya kamata Malam Musa ƙara jan hankali akan masu irin zage-zage ko nuna bambancin ƙasa da sauransu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To shi dai yanzu shugaba dai Buhari Allah ya amshe shi. Kuma yanzu kaga yana da baya. Shi kuma ya bar baya shi ma sosai. Kenan bayan shi ba za su ji daɗin zage-zagen nan da ake. Kuma duk wanda zage mahaifin wani ko zage wani, shi ma abin zai zawo kan shi. In aka mishi ba zai jin daɗi ba.
Gaskiya ne.
Ko ka gani?
Gaskiya.
Kenan in kai abin kirki za a yi maka shi. In kai lalata za ka ga za a maka.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Kamata ya mutane da in ka san ba za ka yi alheri ba, to kan bakin ka ka ƙyale.
Kuma za ka yi alheri ka yi magana, in kuma ba za ka yi alheri ka kama bakin ka ƙyale shi mai alheri.
Gaskiya ne.
Ka gani da sai ka ɗauko kama kanka zunubi gobe ba gaira wasa ba. Yanzu wani da suke zagin shi wasu 'yan Nijar ne, wasu 'yan Ghana ne, wasu 'yan ina ne. Ka gani ba shugaban ƙasarsu ba ne, ba su abin da ya ba. Suna zage-zage, suna kaza kaza. Ka ga
Amma kuma 'yan Najeriya ma fa sun fi yawa masu zagin ba.
Sun yawa 'yan Najeriya ba.
Akwai rashin tarbiyya ma irin ta mutanen mu. Haka wanda ya mutu fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai rai ma ya ce kada a zage shi. Ballantana mamaci ma hadisi ya tabbata ya ce la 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 tasubbu al-amwat, kada ku dinga zagin musu wanda suka mutu. Domin su tasu ta ƙare.
To, ka gani.
Amma wai yau rashin tarbiyya sai gani malamai ba su tsira ba, manyan mutane, 'yan siyasa, kowa duk bai tsira ba. Wallahi wannan rashin tarbiyya, na rantsi da Allah Malam Musa, kusan a social media wasu 'yan Najeriya ba su suka bata mutanen Najeriya.
A haka ne wannan tabbas.
Da duk ba a san wani mutum Nijar ya zo zagi malami ba ko zagi shugaba ba, amma advantage, disadvantage, rashin amfanin social media sai suke ji mutanen mu an saba a zagi malami, a ci mutuncin wannan.
Sai bai sani. Eh, a ci mutuncin malami, a ci mutuncin babban mutum.
Kawai sai wannan abun suka tasirantu da irin wannan abu. Da haka wallahi ya kamata al'umma masu faɗan ƙasa ɗin nan, wannan yana zagin ƙasar wannan, wannan yana kuɗin goro, wannan abu wallahi babu wayewa. Ko da baka da ilimin addini, akwai abin da bai kama da hankali.
Ƙasa ka ga ta Allah ce.
Ta Allah ce, Yana gadar da ita ga wanda ya Shi kenan.
Ƙasa ta Allah ce. ya mutu an sa shi kabar nan, bakin ƙasar shi ne kenan.
Allah ya ce dama daga cikin ƙasar muke kuma cikin ta za mu koma.
Ka gani.
To wani an mai nasiha sai ya ce wai shi ji yake wai shi za a gaya wa Allah, shi za a ku tafi masallaci mana ku nasiha. Kaga izgili ne wannan fa suke ba. Mu ma da kuke ganin mu duk shababu ne kawai dai mun zaɓo ba Allah ne. Ko ba haka ba ne?
Haka ne, haka ne, dokta, haka ne.
To amma wai zai ga mutum yana ta ma izgili ko wani tsoho ɗauke ka ba wai tsofaffi ba ne. Matasa ne fiye da kuke
Kuma shekaru jiya da kuke tunani ba haka nan ba ne.
In gayin ne za mu iya yin shi mu tsuke. Duk wani abu da kuke na rashin mutunci za mu iya yin ta, amma muka zaɓi cewa mu bi Allah saboda mu haɗu da Allah lami lafiya.
Ba mu lafiya ba.
Ko ba haka ba?
Haka ne a dokta, haka ne.
Da haka wallahi kun ga yanzu a yau ziyarar da Malam Musa ya kawo mu wannan satin nan, a cikin wannan satin muka kammala karatun littafin mu na Ta'alimu Sibyan Tauhid na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab.
Wanda satin da
To mun ƙare littafin a Umar bin Khattab, masallacin Umar bin Khattab. To wannan farin ciki da nake ji da kuma haɗe da ziyara yau yau ɗin nan aka haɗa gayyatin da gayyato Malam Musa ya zo.
Yanzu yanzu ga kuma bayan magariba ya ce da na so zan zuwa kuma na ce dole ne in kai maka ziyara.
Ka gani? To, haka ake. To wannan shi ta ce gayyatar bazata ne masa, kuma ya zo, aka zo aka yi zumunci, Allah ne kaɗai salatin da za a samu, aka tattauna, aka yi fira, kuma aka yi maganganu na addini.
Dole. Addini.
To haka in ɗan duniya ɗan duniya ne aka haɗu, duk sanda aka haɗu magana banza ce za a yi.
Maganar banza ce za a yi.
Shi ne aka ce me kalan amarya kalan ƙawayenta.
Kawai kawanta. Allah ya tsare mu.